To fa wata sabuwa. Yanzu yanzun asirin wani azzalumi ya tonu, wanda kuma bayan zalunci kuma da cin amana a cikin wannan abin da shi wannan ɗan ta'adda ya aikata. Domin dai kamar yadda kuke gani, wannan shi ne ɗan ta'adda wanda ya ce lallai ya ara ma yayansa wasu kuɗaɗe, wanda kuma yana dab da zai yi aure, inda ya buƙaci yayansa da ya ba shi wannan kuɗaɗe. To amma kuma sai yayansa ya nuna mai cewar lallai bai da kuɗi, inda shi kuma maimakon in ya gama ba zai yadda ba ya kai yayan shi ƙara wajen hukuma domin ta riƙe shi, kaga dole ya tabbatar da cewar an biya shi haƙƙinsa. To amma sai bai haka ba, kamar yadda ko da wani lokaci dama akan faɗa cewar mu daina ɗaukar doka da hannu, domin in ka ɗauki doka da hannu baka san irin matsalar da za ta zo ta biyo baya ba. To gashi nan kuma yanzu matsalar ta riga ta biyo baya, wanda kuma ganin hakan maimakon ya shigar da ƙara ɗin bai shigar ba, sai ya ɗauki yayansa a mashin, tunda dama yayansa yana da mashin irin da 'yan acaɓa, wanda kuma sai ya ce ya goya shi, inda ya ce za su tafi wani ƙauye. To bayan ya tabbatar da cewar an je daji, sai ya ce ma yayan shi ya tsaya nan. Yayan nashi yana tsayawa, wannan ɗan ta'adda ya zara wuƙa, inda ya burmuƙa mai a wuya, take yanke ya kashe wannan bawan Allah, sannan kuma ya hau mashin ɗin ya gudu da shi. To sai dai kuma daga baya wannan ɗan ta'adda yanzu haka asirinsa ya tonu, wanda kuma yanzu ya shiga da hannun rundunar 'yan sanda, wanda kuma za su ci gaba da gudanar da bincike domin a hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Abin da zai baka haushi shine yanzu cin amana ta riga ta yi wa mutane yawa, bare ya cuce ka naka ya cuce ka, sai ka rasa ma inda za ka tsaya. Wanda yanzu shi wannan yanzu da yake lalle ya ma yayansa irin wannan abun, wanda shi in da hakan bata faru ba ko da wasa, yanzu shi wanda aka yi wannan abun aka burmuƙa mai wuƙa, idan da an gaya mai cewar ƙanin shi zai iya kashe shi ba zai taɓa yadda ba. To sai dai kuma gashi ɗin hakan ta riga ta faru. Shi sa ko da wani lokaci za ga bakin gwargwado 'yan sanda suna fitowa suna faɗakar da mutane cewar za ga duk inda za ga an ci amana wani lokaci, ko dai a yi fyaɗe ko a yi sata ko kuma garkuwa da mutane, to za ka ga da na jikinka ne ake haɗa kai. To kuma wannan magana ta riga ta tabbata gaskiya, tunda irin waɗannan bidiyoyi mun sha ganin su ba su ɗaya ba ba su biyu ba, inda su irin waɗannan azzalumai sukan fake da wani dalili na banza su kama mutane su cutar da su. Tunda yanzu inda ya haƙura yanzu a ce ya kai yayansa ƙara ne, to kaga da shikenan, in an gaba wannan bashi dole a ɗaure yayansa ko kuma duk ma da za a yi. To amma yanzu kaga ya rasa duka kenan, babu yayansa, sannan kuma kuɗin nan nasa da yake babu shi, sannan shi ma babu rayuwarsa. Amma inda ya bi tsari na doka, kaga hakan ba ta kasance ba. In ya so ma in an samu wannan kuɗi shikenan, in ba samu ba ɗaure yayansa. To amma dama ƙin bin doka babu irin abin da bai haifarwa, tunda dai kaga yanzu wannan matashi yanzu ya shiga da na sani ta banza, wacce kuma kwata-kwata ba za ta taɓa masa amfani ba. Tunda lalle wanda ake zargin ya riga ya kashe shi, ya riga ya kashe shi. Kuma ita ka san matsala, inda aka ce yanzu mutum ya riga ya mutu, ba fa dawowa ne zai ba, ya riga ya mutu fa da gaske ne ya riga ya mutu. Sai dai kuma kai da kake da rai yanzu, kuma kai da kai sanadiyar mutuwansa, to lalle kai yanzu kai aka bari cikin kunci, kuma kai aka bari cikin damuwa, tunda kai ne ka ƙi bin doka. Amma inda ce ka bi doka yadda ya kamata, to shikenan kaga sai ka zauna lafiya. Abin da zai baka haushi shine su dai irin waɗannan mutane dama da ka gansu wasu lalle za ga alamun cewar ƴan shaye-shaye ne, tunda shi ma kanshi yanzu wannan da ka kalli bakinsa kai ka tabbatar da cewar ɗan shaye-shaye ne, ba mutumin kirki ne ba. Domin duk mutumin kirki wanda ya san abin da ya kamata, ni na tabbatar cewar babu yadda za a iya yi har ma ya ce bari ya ƙoƙari ya kama wani ya kashe shi haka kurin saboda wani dalili wanda ba mai ƙarfi ba. Tunda kuma komun ma dalilin da kake da shi mai ƙarfi, babu inda doka ta da lalle ka je ka kama wani ka kashe shi. To amma mutanen mu ba sa jin magana. Duk irin shawarwari da 'yan sanda za su ba su domin kar su shiga irin wannan matsalan, lalle 'yan sanda suna bayarwa. To amma mutanen mu tunda ba su ji, duk abin da suka yi niyyar cewa za su aikata sai fa sun aikata shi. Sai dai kuma daga baya in sun aikata wannan abun, sannan idan su ya zo ya ja su dinga kuma da sun san haka abin zai faru da ba su aikata ba. Wanda kuma kamar yadda Hausa suke cewa lalle da na sani ƙeya ce, kuma a baya take ba ganin ta ake ba. To wannan maganar gaskiya ne. Amma inda ya haƙuri, kamar yadda malaman addini suke cewa lalle in an zalunce ka ka yi haƙuri, in kuma ka ga ba za ka iya haƙuri ba ka je ka shigar da ƙara. To kaga da hakan ne da ya zauna lafiya. Kuma kamar yadda Hausa suke cewa ko da lokaci lalle shi zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To wannan maganar gaskiya ne. Yanzu ɗin da ya zauna lafiya, to kaga da shikenan. To amma yanzu wannan abin da ya ja mishi, to matsala ce babba wacce kuma mun ba sa aka ci ba har abada ba zai fita daga cikin ta ba. Domin kowane lokaci shi dai ɓanna ba a buƙatan a yi shi. To amma in ma ka kasance ɓanna za ka yi, to an fi son ma ka je waje ne kai ɓanna, wanda kuma idan kai ɓannan lalle yan gida su za su zo su baka kariya. Amma ko idan kai ɓanna a cikin gida, yan gidan za su guje ka, sannan yan wajen za su guje ka, kaga babu wanda zai taimake ka. Domin dai kaga dama duk duniya babu kamar uwa da uba in ka cire Allah da manzansa. To amma kuma kaga yanzu ta ɓangaren uwa da uban a nan ne kai ɓanna, kaga su ne.
Za su kawo maka ɗauki, wanda kuma yanzu kaga su ne za su ƙara baka matsala. Yau ka kaddara ko da 'yan sanda za su ce sun yafe maka wannan mummunan aikin da ka aikata, ni na tabbatar iyayenka ba su taɓa yafe maka ba, kuma ba su taɓa ƙara yadda da kai ba. Duk mutumin da aka ce yanzu zai iya kama ɗan wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya ya kashe, to har iyayen nashi in ya samu sa'a zai iya kashe su. Domin a ƙasar tamu Najeriya ba irin abubuwan da mu gani ba, tunda mun sha ganin wanda suke kama iyayen nasu suna kashewa, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Haka ta sha faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, kuma kullum tana kan faruwa, tunda dai san rai ne yake kawo abubuwan, ba wani abu ne ba. Tunda yanzu wannan abin da ya ambata bashi, ta ina ne aka ce idan ana bin mutum bashi, ko da kotu aka kai shi misali a yanke mishi hukuncin kisa, to barantana kai kawai a'a dan kana bin sa bashi, ko ba ce ai lalle ba zai biya ka wannan kuɗi ba, a'a babu ce, kuma dama babu din ce ta sa ya zo ci wannan bashi. In kai haƙuri, watan wata rana ai zai biya ka wannan bashi, amma sai ka nuna rashin haƙuri, kuma da ka nuna rashin haƙurin ma sai ka ɗauki mummunan mataki, ko mataki ma wanda lalle kwata kwata ba a gyara shi, mataki na kisa, domin kowane mataki ne za a iya gyara in dai ba kisa ba ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Na yanka yayana da wuƙa.
Me yasa ka yanka shi?
A bisa abin da na yanka shi. Ina bikina ne ya taho. To shine bani da kuɗin da zan cika a cikin wannan biki in yi wannan biki. To shi kuma na taɓa bashi aron kuɗi, shine ni ma na tambaye shi sai ya hana ni.
To wallahi duniyan nan kamar da ake faɗa ta kusa tashi. Wannan wani rashin imani ne. Yanzu ku dubi wannan, yayan shi fa ya zo ya yanka, ya mashi yankan rago saboda wai yana bin shi bashi kuma ya kusa aure, wai kuma ya nemi ya bashi kuɗi bai bashi ba. Shine ya ce ma yayan ya goya shi akan mashin su tafi wani gada, wani ƙauye ne a Lere. Wallahi haka ya kama yayan nan nashi ya ce ya tsaya, ya ƙoƙarin yanka shi maƙogwaro, yayan nan ya ƙoƙarin guduwa. Shi kuma wanda ya aikin sunan shi Kabiru Usamatu. Bari ku ji yadda muka zanta da shi, ku ji yadda abun ya faru.
Na yanka yayana da wuƙa.
Me yasa ka yanka shi?
A bisa abin da na yanka shi. Ina bikina ne ya taho. To shine bani da kuɗin da zan cika a cikin wannan biki in yi wannan biki. To shi kuma na taɓa bashi aron kuɗi, shine ni ma na tambaye shi sai ya hana ni. To shine na ɗauki aron kayan, na je na samu gyatumarmu na mata bayani akan wannan kaya. To shine nan sai ta ce in ɗauki bashi buhu 2 nasa. To da na ɗauki wannan kaya na je na siyar, shine nan ya takura mun akan lallai sai na fito mishi da wannan kuɗi. Ni kuma sakamakon ko da an yi bikin nan ma ba ni da na cin da za a yi.
Sai yasa ka yanka shi?
To.
Eh?
To shine a haka sai tsautsayi ta ka faru, na ce masa ya ɗauko ni ya goyo ni.
A me?
A mashin ɗinsa.
A mashin ɗin shi?
Eh.
To da ya ɗauko ka ya goya ka sai kai ya?
Da ya ɗauko ni muna tafiya, shine sai na ce masa ya saurara. Shine sai na yanke shi.
Daidai ina ya tsaya?
Daidai mun wuto rafin Galadimawa, wannan babban rafin nan.
Okay.
Eh.
Sai ka yanka shi?
Zahiri.
Sai ka wurgar da shi?
Eh.
To ina mashin ɗin nashi?
Mashin ɗin nasa an taho da ita nan tana nan.
Eh, Lokacin da kai abin ka guduwa kai da mashin ɗin nashi ko kuwa?
Eh, na taho da mashin ɗin ne.
Sai ka bar shi can?
Sai na bar shi a can, da yake ya ruga ne da gudu.
To kai mutum nawa ne ka taɓa yankawa?
Eh, ranka ya daɗe, tunda nake.
Za su kai kamar kimanin mutum nawa?
Tunda nake gani a gaban yallaɓai wanda ba zan masa ƙarya ba ko da wani abu da izinin Allah. Tunda nake a duniya ban taɓa yanka wani ba.
To wa ya baka shawara ka yanka shi?
Eh, ba wanda ya bani shawaran in yanka shi.
A ina ka daɓa mai wuƙa?
A wuya ne.
A wuya daidai ina?
Daidai.
Ɗan nuna mana da hannunka.
Daidai nan ne.
Ka yanka shi yankan rago?
Ƙwarai. Zahiri.
Shi kuwa DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya ƙara muna cikakken bayani ta yadda suka kama wannan Kabiru Usamatu ɗin wanda ya yi ƙoƙarin kisan yayan shi da ta yanka shi ta maƙogwaro da kuma yadda za su yi da shi.
A sakamakon irin yanayi da muke ciki wanda zaka ga mutane babu tsoron Allah, imani ya fita a tattare da su, babu tunanin me zai iya faruwa, yayin da kowa ke ƙoƙarin ya ga cewa zai samu abin da zai ci.
Amma su a wannan lokaci gani suke ya za su ɗauki rayuwarka. So wannan shi ma bawan Allah da kuke gani shine ya ɗauki wuƙa, shamɓareriyar wuƙa, ya rakaɗa ma yayan shi a wuya, wanda wannan yanka da kake gani, ko da rago ne zaka yanka sai ka ji wa kanka yaya, in dai ba wai irin yanka da ta saba ba, a ce haka kawai baka sani ba, ballantana ɗan adam kuma yayan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. To insha Allahu, kamar yadda kuka sani, bayan kammala bincike za mu gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
A ina ne?
Eh, Galadimawa ai wannan ce.
Kuma ya ce Lere.
Galadima, ƙaramin hukumar Lere.
Lere.
Lere. Eh.
Dama.
Wallahi to yanzu duniyar nan ta zama wani iri, a ce ɗan uwanka, yayanka wanda kuke ciki ɗaya da shi, mamanku ɗaya babanku ɗaya, ka yi ƙoƙari ka yanka shi saboda abin duniya. To wannan abun da me ya kama? Kullum dai abin da muke kira al'umma a yawaita addu'a kuma a san mutanen da za a yi mu'amala da su, da yanzu aka ce mugu bai da kama. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.